Da gwamnati za ta taimaka a ce manomi yana samun taki mai sauƙi. Yanzu muna sayan taki 25,000 har 30,000, wanda da a ce 10,000 ko 15,000 za a ba mu shi, to wallahi noman da za mu yi sai an fitar da shi a waje, ganin ƙasa ba za a iya cinye shi ba. Domin inda kamar yanzu nan gurin zan noma in samu buhu 6 ko 10 na shinkafa, in zan sa taki sau biyu ko sau uku a gurin zan iya samun buhu 20.
Kenan.
Ninkawa zai yi. Mun shiga wani tallafi da aka ce za a bayar na noman shinkafa tun cikin kafin azumi, za a bayar, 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 karɓi wannan, karɓi wannan, wallahi ba a baya ba har sai da watan Ogas ya raba. To da watan Ogas ya raba, watan jiya yau za ka shuka shinkafa ka samu? Sunana Muhammadu Sanusi Garba, sabon gidan ɗan Amale.
Na'am. Na'am. To gashi na zo na same ka a gonar shinkafa. Za mu so mu ji yanayin wato aiki na noman shinkafa ɗin.
Na'am. Na'am. Yanayin aiki noman shinkafa aiki ne mai sauƙi. Amma haka za ka hange shi kamar aiki mai wahala, amma gaskiya aiki ne mai sauƙi ko mai kawo riba sosai. Dan wannan noman shinkafa tsakani da Allah muna samun alkhairi a jikinsa sosai.
Masha Allah.
Ko da wanda shekara mukan yi da rani, mukan yi da damuna, duk a nan gurin.
Duk a nan gurin. Na'am.
Yanzu haka in mun cire za mu maida ko tumatir ko kuma albasa ko kuma mu maida ita shinkafar ko mu sa alkama ta rani, wanda kuma ana yanke ta ita kuma za mu koma maida ta damuna.
Ta rani kenan. Na'am. To, wato babu lokacin hutu.
Babu lokacin da ba a aiki a nan gurin, ko da yaushe.
Na'am. To malam, a misali mafi yawan al'amura yana dangantuwa ga gwamnati ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mafarko ana ganin cewar gwamnati ce ya kamata ta samar da iri da taki da sauran kayayyakin feshi da abubuwa. Ba mu sani ba ku manoman shinkafa kuna samun wannan tagomashi?
Alhamdulillahi, a zamanin gwamnatin da ta gabata, wato gwamnatin Buhari, tsakani da Allah an taimaka mana da inji da maganin feshi da taki da irin, duk an taimaka mana.
Na'am.
Mun samu, dan ni na an bani inji, yanzu haka injin da nake aiki da shi kyauta aka bani shi.
Kyauta ba sa kai.
Kyauta ba biya ba, kyauta aka bani shi, kuma aka bani maisa, aka bani makogoron injin, aka bani litar feshi ta kai 10, duk kyauta aka bani, ban biya ko sisi ba.
Na'am. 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 Na'am.
To sai ma kuwa.
To a yanzu bana da ka shiga tsarin noman ka samu wannan tagomashin?
Na. A bana tsakani da Allah ba a ba mu ba, ban samu komai ba, da dai abin da Allah ya sa na tsorora na nema na samu da shi nake amfani.
To in an baku tallafin noman yana canzawa?
Na. Noma yana canzawa sosai ma kuwa. Ai da noman da nake yi kaɗan ne, amma yanzu irin wannan guraren ina da su da yawa sosai ma kuwa.
Na'am.
Dan bana na noma guri kamar 10. Duk sakamakon wannan tallafin da na samu, Allah ya ririta abin ya mai albarka. Muka je gashi kullum ƙara bunƙasa noman muke.
Kenan akwai buƙatar gwamnati ta duba manoma sosai?
Har gobe akwai buƙatar gwamnati ta duba manoma sosai, ta tallafa mana da kayan aiki da iri da taki da maganin feshi.
Na'am. Na'am.
Muna da buƙatar wannan.
To malam, an ce har yanzu manoman Najeriya ba sa iya noma abin da ƙasar za ta ci sai an shigo musu da shi. Me kake ganin matsayin kamar na manomi ya haifar da wannan matsala a ce duk girman Najeriya ba za ta iya noma abinci da kanta ba?
To gaskiya abin da ya haifar da wannan matsalar rashin ba da gudunmawa wacce ya kamata a bayar ga gwamnati. Da gwamnati za ta taimaka a ce manomi yana samun taki mai sauƙi. Yanzu muna sayan taki 25,000 har 30,000, wanda da a ce 10,000 ko 15,000 za a ba mu shi, to wallahi noman da za mu yi sai an fitar da shi a waje, ganin ƙasa ba za a iya cinye shi ba. Domin inda kamar yanzu nan gurin zan noma in samu buhu 6 ko 10 na shinkafa, in zan sa taki sau biyu ko sau uku a gurin zan iya samun buhu 20.
Kenan.
Ninkawa zai yi.
To yanzu wannan gona taka taki buhu nawa ka sa a zubi nawa kai?
Yanzu nan buhu ɗaya kawai ne amfani da shi.
Zubi nawa kai?
Zubi ɗaya kacal. Zubi ɗaya kacal ne, buhu ɗaya ne amfani da shi.
To shinkafa wata nawa ne miƙatinta?
Wata 3 ne ta cika wata 4. Akwai wacce take wata 3, kafin wata 3 ma ka yanke.
Yanzu taka za ta kai yaushe da shuka?
Wannan ta kai wata 3 da shuka.
Na'am. To ta kusa ta nuna.
Eh, amma nan da wata ɗayan Allah da za a yanke ta. Ta nuna, nan da wata ɗaya ta gama komai an yanke ta ma.
Na'am. Na'am.
Gyara gurin za mu ma mu sa ta rani a gurin.
Na'am. To manoma wani lokacin suna kuka in gwamnati ta ba da tallafi ko ta tashi ba da tallafi wanda ba san gonar ba su suka fi mora.
Sosai. Dama shine babban matsalar mu. Za a zo an ce mu buɗe akawun, mun buɗe akawun, mun BVN, mun yi maye, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. An ce za a tallafa, sai ka ji shiru, sai ka ji kuma a can a kafafen yaɗa labarai ana tabbatar da gwamnati ta ba da wannan abun a guri kaza, a guri kaza, mu ko bai zo hannunmu ba. To wannan shine babban matsalar mu, waɗanda ba manoman ba su suke tarbe abin, in gwamnati ta sako kafin ya ƙaraso gurin mu sai a kwana da shi wani guraren.
Na gane.
To wannan shine babban matsalar mu. Amma da gwamnati za ta canza tsari, kamar zamanin gwamnatin Goodluck an yi wani tsari da in aka zo aka samu manomi kamar yadda muke tattaunawa da kai haka, za a karɓi akawun namba ɗina da lambar waya na da mene, sai a yi min test, in je gidan gona da naira kaza In baya in karɓi taki, in karɓi iri, in karɓi maganin feshi.
Na'am. Na'am.
A wannan lokacin abin ya zo hannunmu sosai. Kowa da kowa za ga Gani ga ka ne.
Tunda gani ga ka ne.
Kowa in ka je ka nuna test ɗin a waya, ba kamun kafa.
Ba kamun ƙafa.
Zuwa za ka yi kawai ka nuna test ɗinka a waya, eh gashi. Za a baka buhu 2 na taki ko buhu 4, za a baka buhun shinkafa, za a baka feshi, duk za a baka a kuma farashi mai sauƙi.
To yanzu idan gwamnati misali ta aminta ta yi wannan tsarin, kun fi yarda da shi kenan ko akwai wani tsari da
Mun fi yarda da shi. A mun fi yarda da wannan tsarin tsakani da Allah.
Na tura sako a
Na tura sako a waya, manomi ya je gidan gona ya nuna, ya a ba gaya mai abin da zai bayar, a bashi kayan aiki nan take, ba sai ka bi wani hanyoyi ba. Nan take zaka ba da kuɗin ka, nan take zaka ɗauka ka zo ka yi amfani da abinka.
To ba buƙatar 'yan siyasa su shigo?
'Yan siyasa kawai harkokinsu, ai su ne suke wawashe abubuwan mala.
To.
Ai su ne suke wawashe abubuwan. Kawai abin da za mu ce musu, ji tsoron Allah, in gwamnati ta sako taimakon nan su tabbatar da ya duro. Amma dai da za a bi wancan tsarin da aka bi lokacin zamanin gwamnatin Goodluck, wallahi da shi yafi. Manomi ya fi lale marhaban da wannan tsarin. Saboda test za a yi ma a waya kawai, ka je gidan gona ka nuna, ka ba da kuɗi nan take, ka ɗau takin ka, ka dawo gona ka zo ka zuba. Amma yanzu wannan ƙungiyoyin da aka dinga yi zamanin gwamnatin Buhari, tun rani ana za a ba da ka. Yanzu mun shiga wani tallafi da aka ce za a bayar na noman shinkafa, tun cikin kafin azumi za a bayar, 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 karɓi wannan, karɓi wannan, wallahi ba a baya ba har sai da watan August ya raba. To da watan August ya raba, watan jiya yau za ka shuka shinkafa ka samu? A yanzu haka majority wanda aka ba su wata nan sun ijje, sai dai baɗi su shuka ko kuma da rani su shuka, amma dai damuna ba za ta yi ba. Da haka in za a ba manomi kaya, a bashi tun kafin damuna ta faɗi. In za a ba mu kaya tun kafin damuna ta faɗi, to abincin da za mu noma, ina tabbatar ma ƙasar nan ba ta iya cinye ba, wallahi sai an kai ƙasashen duniya.
In an ba ku
In an ba mu kafin lokacin aiki.
To an ce akwai kuka da kuke na rashin noma a motocin Na'am.
kayan aiki ba? Wannan gaskiya ne.
Na'am.
Da akwai wani lokaci zamanin, bani mancewa dai, a gwamnatin baya din, zamanin Malam Ibrahim Shekarau. An zo ana taimaka mana da shanun huda da garma, wasu kuma wanda ƙarfin su ya kai za a ba su tarafto ana ba su. Wannan tsari shi ma gaskiya mai kyau ne. Da za a bi irinsa, bani mancewa ana da wata gona a nan zamanin Ibrahim Shekarau aka taimaka min da buhun taki guda 8. Aka bani irin masara. Wallahi a wannan shekara iya gona hedan noma abincin da sai da na shekara 1 da wata 2 muna ci.
Masarar?
Masarar.
Ta gona ɗaya?
Ta gona ɗaya, sai da na shekara 1 da wata 2 ina ci. Ni da kake gani 'ya'yana guda 30. Amma da na shekara ɗaya, sai da shekara 1 da wata 2 muna cin masarar ta gona ɗaya. To kaga da za a rinka yin irin wannan tsarin, to kuma zan noma gona kamar 10, kaga guda taran can fa duk sayarwa zan yi. To kaga mutane za su amfana.
Arziki ya samu.
Arziki ya samu.
Kuma ba kai kaɗai
ba. Ni kaɗai ba, da yawa ko mutane
masu sayan, masu safarar, masu injin Masu kowa zai Zai shigo ciki.
duk ga su nan. Kowa zai amfana. Sosai ma kuwa. Tunda yanzu
So kaga kenan noma shine yafi komai albarka. saboda mutanen da za su amfana a cikinsa Ga halittu, ƙwari da sauran
Noma shi yafi komai albarka. Mutanen da za su amfana suna da yawa. Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa. Yanzu kamar noman rani da nake yi, akalla wani zuwa ka zo ka sa na sa mutane aiki kamar 20 ko 30. Duk suna yin aiki, suna cin abinci. In aka zo kamar ɗiban tumatir, yara kamar irin wa'anda ya ka samu sama da 50.
Suna ɗiba.
Kowanne suna ɗiba, kowanne zai samu abin da ya samu a sallame shi, kuma ya samu tumatirin ya kai gida. Bayan waɗanda za su zo su gyara tumatirin, bayan masu lodawa a mota, bayan waɗanda za su tafi. Allah kaɗai ya san wanda za su ci abinci ta wannan dalilin. Wani kamfani na musamman.
Kana ganin idan gwamnati za ta ba kowane manomi tallafi a lokacin da ya dace, babu maganar yunwa da wannan halin da ake ciki.
Ba magana yunwa, ba magana zaman banza. Duk wannan ta'addancin ma da sauran abubuwa da ake fama da, wallahi sai yayi sauƙi. Ai rashin aikin yi yake kawo shi. Amma ina da aikin yi, kai na tashi na tafi can, wancan ya tashi ya tafi can, wancan ya tashi ya tafi can, sai aka samu zaman shaye shaye, sai aka samu zaman a yi tunanin aje a taɓa kayan wani? Babu. Haka ne ko dai rashin aiki kawo nan.
Ƙarshe wanne kira kake da shi ga gwamnati akan wannan tsari na
A ƙarshe ina kira ga gwamnati. Ina kira ga gwamnati, don Allah, don girman Allah, a yi duk hanyar da za a bi a taimaka wa manoma. Don Allah a bi tsari mai kyau a taimaka musu. Kamar mu yanzu nan manoma dam na Magaganan, babban abin da muke so gwamnati a taimaka a yashe mana wannan dam. Saboda yanzu noman rani za mu fara da pipe 100 nan, zan fara aiki da kaka kenan. Amma kafin in kwashi amfani sai na sa pipe 300. Ruwan ya ja ya koma can, wannan dam ɗin can za ga ya koma ya itatuwa. Saboda ya cike, da ya zo kwararewa yake zube, wanda da ko ba haka bane. Yanzu da in an ce zaka zo nan gurin ka tsallaka nan, ba za a ce ƙarya ne. Ruwa ne har rani iya wuya, amma yanzu ba ruwan. Sakato haka muke kira gwamnati, don Allah, don girman Allah, a taimaka a yashe mana.
Yanzu in ruwan ya ja kenan sai itatuwa za a gani.
Sai itatuwa za a gani kawai. Duk wannan itatuwa za a gani birjir, ga sunan iya kallon ka. Bara an ce wannan sanata namu Barau Jibrin, Allah ya mai albarka, ya ambata cewa za a yashe mana wannan dam din.
To Allah ya
To har yanzu muna ƙara kira gare shi da kuma gwamnatin tarayya da mata jiha, duk wanda ya sami iko a taimaka a yashe mana dam ɗin na Magaga.
Na'am.
Eh, Allah ya bada Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode.